Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Mungun Butulci, littafin mawallafiya Hajiya Habiba Abubakar Imam, wadda Muhammad Rabiu Abuja tare da Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci su ne waɗanda suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Hajiya Marsiya ke cewa, to ina iya amsa masa, idan kuma ba ku amince ba akwai damuwa, to zan iya samun sa na bashi haƙuri a bar maganar, saboda a zahiri ni babu maganar aure a gabana. Don da rasuwar Alhaji an fi shekaru 20, tun da ɗan saurana ban ƙara aure ba, ban kuma sa shi a raina ba, balle yanzu ni da mutuwa ta kaɗai nake jira, na tsufa ban ga abin da zan ci da auren ba. To amma yaya kuka gani? A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Dr. Samiha ta dubi Alhaji Bello wanda ya numfasa game da gyara zaman sai ce, Hajiya, Alhaji Abdullahi ya cancanci samun dukkanin abin da ya nema a gare mu, matuƙar muna da damar bashi, kuma shi ne kaɗai mutumin da ya ci gaba da riƙe mu bayan rashin mahaifinmu. Haka zalika shi ne nake da yaƙinin zai iya maye gurbin mahaifinmu a wajenki, kuma rayuwa za ta iya yin daɗi idan aka ƙara haɗewa waje ɗaya. Haka zalika dama can a matsayin uba muke kallonsa, hakika Alhaji yana buƙatar mata kusa da shi domin ƙara samun natsuwarsa. Haka zalika kuma aure daraja ce na cikar kamala ga kowace mace. Walau yarinya ce ko da tsohuwa ce, kowace mace ce ana yi mata fatan ta rasu ne a ɗakin mijinta, kuma auren nan Allah ne ya halasta shi. Ƙaƙƙarfar sunnan ma'aiki ce, to mu suwaye ne da za mu hana tabbatuwar hakan? Don haka ni ina ganin babu wata damuwa, kina iya amince masa. Haka dama Allah ya yi hukuncinsa. Hawaye suka cika mata ido, cikin ƙanƙanin lokaci ta fara zub da hawaye. Hajiya Samiha ta girgiza kai. Babu abin kuka a nan fa Hajiya, duk abin da Yaya Bello ya faɗa gaskiya ce. Ni ma kuma na ba da goyon baya domin Alhaji ya yi mana halarci. Babu kuma aibu, don mu za mu yi farin cikin a ce yau mahaifiyarmu ta rasu a ɗakin mijinta. Kuka sosai Hajiya Marsiya take yi, hakan ya tilasta musu su ma zubar da hawayen domin sun tuna da mahaifinsu, kamar yadda ita ma tunawa da shi ne ya haddasa mata kukan. Da sauri Alhaji Bello ya tashi ya fice, ita ma Dr. Samiha miƙewa ta yi tana goge hawayenta, ta fice daga falon ta shige ɗaki. Daidai lokacin wayarta ta ɗauki ƙara, tana dubawa ta ga cewa Ihsan ce. Ta ƙarasa goge hawayenta gami da daidaita muryanta, sannan ta ɗan numfasa gami da gyara kwanciyanta. ‘Yar gidan momi, ana gida ko ana makaranta? Ihsan ta numfasa gami da gyara kwanciyar ta ce, yau na gama ɗaukan darasi da wuri momi, yanzu haka ina gida kwance. Ta yi murmushi, lalle yau kina hutawa 'yar gidan momi. Ihsan ta ɗan yatsa na fuska cike da damuwa, tunda mahaifinta ya yi mata mummunan albishir.
Amma tana dannewa a duk lokacin da suke yin waya da mominta, domin ba ta son ta dasa mata damuwa tun kafin ta dawo. Sai dai maganar gaskiya ta ƙosa ta dawo domin ta san abin da ake ciki. Don tabbas al'amarin mai girma ne, domin a cikin kwanaki biyun nan kacal har an gama gyare-gyare, a yau aka kammala yin fentin wajen gaba ɗaya. Ihsan, ya na cikin yi shiru ne? Ta katse mata tunaninta da take yi. Ihsan ta nisa ta ce, "Wai don Allah momi, yaushe za ki dawo ne? Ai ya kamata a ce tun tuntuni an riga an yi 7, ya kamata ki dawo gida haka." Kuma cikin sautin maganar ta ta tsinci alamar damuwa, da sauri ta ce da ita, "Menene? Akwai matsala ce? Don na ji maganar ki kamar da damuwa a cikinta." Ta rausayin da kanta gefe ta ce, "Ke ma momi, aikin san ina da damuwa, domin rashin ki kusa da ni ai ya fi komai damuwa a gare ni. Ko motsin ki na ji idan har ina cikin damuwa nakan manta. Na saba kullum na ji ɗuminki, amma baki tunda na dawo gidan nan ba na jin daɗi wallahi. Cike nake da kewarki, ya kamata ki dawo haka nan ko?" Ta yi murmushi ta ce, "Ihsan kenan. To ki kwantar da hankalinki, gobe insha Allahu zan dawo, sai ki shirya mun kyakkyawan tarba." Ta yi murmushi cike da murna ta ce da ita, "Yauwa momina, Allah ya kai mu, kuma da kai na ma zan dafa miki abinci." Ta yi murmushi ta ce, "Godiya nake, ina daɗi? Yau ban ji shi a waya ba." Ihsan ta rintse idanuwanta ta buɗe ta ce da ita, "Daɗi ayyuka sun yi masa yawa, kada ma ki damu da rashin kiransa." Nan ma murmushi ta yi ta ce, "Ban damu ba Ihsan." Ta yi dariya, "Yauwa momina, to sai kin dawo, kuɗin katina yana neman ƙarewa." Ta ce, "A yi min lissafi, idan na dawo zan biya ki." Ta yi dariya ta ce, "To momina, godiya nake, ki gaida min da Rabi, zan gaya mata." Daga nan suka ajiye wayar cike da ƙaunar junansu. Washe gari da wuri Hajiya Samiha ta gama kintsawa, ta lura da yanayin mahaifiyar tata tun jiya ta ga ta rage walwala, alamar tana cikin damuwa, wanda tsananin damuwar duk ba ta wuce ta dalilin aurenta da Alhaji Abdullahi. Don haka ta same ta har ɗaki. Ta yi ta kawo mata misalai masu yawa tana kwantar mata da hankali. Ba ta ƙyale ta ba sai da ta tabbatar da ta samu nutsuwarta sosai sannan suka yi sallama. Hajiya Samiha ta ɗauki hanyar Kano. Duk da ta so ta shiga gun yaya Habisu yi sallama, amma gudun ɓacin rai ya hana ta zuwa. Ƙarfe 1:30 na rana Hajiya Samiha ta isa gida. Mai gadi sai fara'a yake yi da dawowar tata, domin kwanakin da ta yi kamar ya je ya dawo da ita haka yake ji, domin aljihunsa sun bushe ƙayau. Ya saba idan za ta fita ta ɗan wurge shi da 1,000 ko 2,000, wa zai haɗa da mai gidan nata wanda idan zai fita rai a ɓace, idan zai dawo yana cika yana batsewa. Kai ko suɓutar hannu bai taɓa yi ba wajen ba shi kuɗi da sunan alkhairi. Tana fitowa daga mota har ƙasa ya risina ya gaishe ta gami da ƙara yi mata ta'aziyya. Ya ɗauki jakar kayanta ya shige da shi cikin gida. Ihsan tana ganinta ta yi tsalle ta fito tarbanta. Gaba ɗaya cike suke da murnan ganin junansu suna ƙarasa shigewa daga cikin gidan. Dr. Samiha ta yi turus tana kallon gini, fenti na sheƙi, ta juyo ta dubi Ihsan fuska cike da mamaki ta ce, "Bayan tafiya ta ne aka mai da wannan wajen haka?" Ihsan ta ɗaga kai alamar cewa eh. Dr. Samiha ta ce, "Lalle baban Ihsan da tattaga yake, hala waɗansu kuɗi ya samu masu kauri ya tattagi wannan aikin na babu gaira babu dalili, don dai ko shi zai dawo nan ba zai yi masa kyau ba haka." Ihsan ta kaɗa kanta ta ce, "Ni ma momi haka na gani." Ta yi murmushi ta ce, "Allah ya kyauta, kashe kuɗi ne kawai." Ihsan ta ja hannunta ta ce, "Mu je momi." Daga nan suka shige falonta da sauri Rabi ta shigo tana yi mata sannu da zuwa gami da ƙara yi mata ta'aziyya. Ta ɗauki jakarta ta shige da shi cikin ɗaki. Wanda ya sha gyara sai tashin ƙamshi yake yi. Bayan ta fito ta dube ta cike da fara'a ta ce da ita, "Idan kin natsa Hajiya, abinci yana kan tebur." Ta juya ta dubi Ihsan ta ce, "Waye ya dafa abincin?" Ihsan ta yi dariya ta ce, "Rabi gaya mata." Ta yi murmushi ita ma ta ce, "Ita ta dafa miki Hajiya."
Tun safe take cikin kicin, yau za ki ci girki mai daɗi. Allah dai ya sa Ihsan wani girki ta iya, ai sai dai kwaɓa. Ta fashe da dariya ta ce, Allah idan kin ci momi sai kin bani maki, don girki na ya yi daɗi sosai. To Allah ya sa. Rabi ta wuce, ita ma kuma Hajiya Samiha ta miƙe ta shiga ɗaki kenan, wayarta ta hau ƙara, tana dubawa ta ga sunan Dr. Zainab. Da sauri ta ɗauka cikin murmushi ta ce, "Bokan Turai." Ta yi dariya ta ce, "Yaya, kin shigo kuwa?" Ta amsa, "Shigowa ta kenan, ina hanyar shiga ɗaki ne kika kira ni." Ta ce, "O, to ya hanya, ya su hajiyan?" "Lafiya ƙalau, ta ce a ƙara yi miki bangajiya, an gode sosai." Ta ce, "Haba, abin da ya kamata ne ai aka yi, Allah da ya ji kan Gwaggo Saude." Ta amsa da cewa, "Amin. To bari na barki ki huta, sai gobe idan mun haɗa a asibiti, kuma ki zo fa da wuri, don asibiti ana ta kewarki." Ta yi murmushi ta ce, "To Allah dai ya kai mu goben." Daga nan ta kashe wayar ta ƙarasa shiga ɗaki, sai da ta idar da sallan azahar sannan ta haye kan tebur ta kwashi tuwon shinkafa da miyar taushe da aka yi da kayan ciki. A gaskiya ta ji daɗin girkin da Ihsan ta yi, kuma ta samu abin da take so domin ta yaba mata ƙwarai, an fasa mata kai. Amma duk da haka Ihsan ta yi mamakin yadda ginin nan bai ta da hankalin momin nata ba sam, kuma bata kawo komai a ranta ba saboda tsabar yardar da ta yi wa mijinta. Ko kaɗan bata kawo tunanin komai da ya danganci wai zai ƙara aure ne ba. Alhaji Ma'aruf da ƙyar ya yakice wajen Najuwa ya dawo gidansa da wuri domin ya san da dawowar matar tasa a ranar. Yana kuma son su yi magana mai mahimmanci. Hakan ya sa ƙarfe 9:30 daidai ya shigo cikin gidansa, wanda ita kanta ta ji daɗin dawowar nasa cikin lokaci. Yana kammala cin abinci ya shige ɗakinsa ya faɗa banɗaki ya yi wanka. Yana fitowa ya yi shirin kwanciya. 11n dare sannan ya janyo wayarsa ya kira Hajiya Samiha ya ce ta same shi a ɗaki. Cikin ƙanƙanin lokaci ta bayyana a ɗakin nasa. Ita ma aikin shirin bacci take yi. Fuskar ta fes, ta yi kyau tamkar ta yi kwalliya. A gefensa ta zauna tana dubansa ta ce, "Gani baban Ihsan." Ya yunƙura ya tashi ya zauna yana kallonta cikin canzawar fuska ya ce da ita, "Samiha, magana ce nake son yi da ke mai matuƙar muhimmanci wacce ta shafe ni ta kuma shafe ki, sannan ta shafi dukkanin rayuwarmu. Magana ce da na san tabbas za ta so sami ki rai, za kuma ta baki mamaki gami da dagula miki lissafi. Sai dai duk faruwan hakan ba zai hana tabbatuwar al'amarin ba domin na riga na sa ma raina." Tuni jikinta ya yi sanyi ta kuma samu nutsuwa sosai, ta gyara zamanta gami da ɗora masa idanuwa da suka koma na firgici ta ce da shi, "Ina jin ka baban Ihsan." Ya ɗan nisa sannan ya ce da ita, "Kin dawo kin tadda gyaran ginin can ko?" Ta amsa masa da sauri da cewa, "Eh, na gani, dama jira nake yi na natsa sannan na tambaye ka dalilin gyaran wajen nan, don ni ban ga dalili ba idan dai ba ɓarnan kuɗi ba, kuma aikin nan da nan an yi an gama shi, sai ka ce irin an matsi ɗin nan za a yi amfani da shi." "Duk abin da kika faɗa hakan ne Samiha, amma dai ban da ɓarnan kuɗin, domin gyaran ya zama dole ne a bisa ƙwaƙƙwaran dalili na na son ƙara aure cikin ƙanƙanin lokaci." Kanta ya yi gingim, kunnuwarta suka yi nauyi yayin da ƙafafuwanta su shiga yin rawa kamar mazari. A sanyaye ta kai hannunta ta dafe ƙirjinta, a sanyayen kuma ta sake ce masa, "Baban Ihsan, za ka ƙara aure?" Ya amsa mata, "Ƙwarai da gaske Samiha, aure nake son na ƙara." Ta runtse idanuwanta, hawaye suna zubo mata masu zafin gaske, ta ce da shi, "A ina ne na kuskure maka a zamantakewar mu ta aure da kake son ka yi mini kishiya?" Ya girgiza kai ya ce, "Baki kuskure min da komai ba, illa da kamar yadda muka taɓa yin magana da ke a can baya cewa kin yarje mun, kin cire min takunkumin da in yi zina gara na ƙara aure. To hakan ne yasa zan ƙara auren, domin na yi imani da cewa irin son da na wayi gari nake wa yarinyar nan, matuƙan ban aure ta ba, ba zan ɓoye miki ba, zan iya yin zinar da ba kya son in yi ta. Don haka na yanke ma kai na shawarar Gara ne auren. Tuni hawaye suka fara malalo mata a fuska, cikin kukan take ce da shi, yanzu baban Ihsan ni kake gayawa kana yi wa wata matsanancin so? Ya kaɗa kai, gaskiya na gaya miki dan ba na son na munafunce ki, amma idan har kina ganin kin zaɓi na yi zinan don in ƙara auren, to zan haƙura da auren, amma zan ci gaba da yin zinata don tsakaninmu babu munafunci. Da ƙarfi ta ƙara fashewa da kuka, wani irin tafasa zuciyarta take yi tamkar an ɗiga mata ruwan dalma, ƙirjinta kuwa tamkar zai faso waje saboda tsananin tashin hankali da kishin da ya turnuƙe ta. Ta dube shi tana hawaye ta ce da shi, tsawon zamana da kai na amana ne, don ina yi maka wani irin so da uwa take yi wa ɗanta ne. Kullum kuma ina yi maka fatan kasancewa a cikin sahun mutane na gari domin ka samu tukwicin aljanna daga Ubangijinmu. To, ya kake tsammani mai yi maka irin wannan addu'ar za ta so ka kasance abin da zai kore maka daraja a gun mahaliccinka? Ni ko ya zan so ka samu tukwicin wutar jahannama daga gare shi, bayan Allah ne ya haramta yin zina ya kuma halasta yin aure. Ni ko wace irin dabba ce ba zan zaɓi haramcin Allah ba ai akan halaccinsa. Ta yaya zan so a ce mijina yana aikata zina? A bar kyama, a bar kuma tir abin da yake saurin watsarwa da ɗan adam mutuncinsa. Na san abin da nake yi, kishina kuma bai isa ya rufe min ido har na zaɓi ka yi zina ba akan aure. Ta ɗago ta dube shi, zafafan hawaye na fita mata a ido ta ce da shi, aure ba ma za ka fara kwatanta shi da zina ba, don ba ma hanyarsu ɗaya ba, don haka wannan ƙaddara ce. Idan na yi la'akari da tsawon shekarun da muka ɗiba tare ba tare da ka ƙara auren ba sai yanzu, amma ka sani ina mai tsananin damuwa da shiga tasku, zuciyata kuma ta ɗaura abota da tashin hankali, domin Ma'aruf ina kishinka fiye da tunaninka, amma ban da yadda zan yi. Allah ya riga ya yi muku dukkanin gata tunda ya ba ku damar mallakar mata har huɗu, mu kuma mata har yanzu mun ƙi mu saba da wannan hukuncin domin ya yi mana nauyi da yawa. Don haka aurenka shine mafi alkhairi a gare ni akan ka je dai ka yi zinan. Ya ɗago ya dube ta, duk da ya san ta fita hayyacinta tun ma kafin ya gaya mata ko wace ce zai aura. Don haka dole ta sa ya yi dariya ya ce, ki yi haƙuri Samiha, ba wai zan yi wannan auren ne don ba na son ki ba, zan yi ne kawai saboda Allah ya ƙaddara min. Ta yi saurin ɗaga masa hannu gami da cewa, ba na son jin komai daga gare ka yanzu, musamman irin wannan zaƙin bakin naka. Na tsani duk wata kalma da take fitowa daga bakinka. Ta juyo da sauri za ta fita, a gaggauce ya kira sunanta, Samiha. To ai baki tambaye ni wace ce za ta kasance ƙanwar taki ba. Ta juya ta zuma masa harara da jajayen idanuwanta ta ce, ba na ma son ji, ba na buƙata. Ta ƙara juyawa da sauri ta bar ɗakin, tana fita ya miƙe ya kashe wutar ɗakinsa, ya koma ya kwanta. Haƙiƙa zuciyarsa ta ɗan sosu da ganin tashin hankalin da matarsa ta shiga, amma ko kaɗan baya tsammanin akwai abin da zai sa ya fasa wannan auren, domin a yanzu dai bai da wani buri da ya wuce na mallakar Najuwa a matsayin matarsa, a kuma duk lokacin da ya ga daman ganin Najuwa a lokacin da yake so, san da yake so zai ganta. Sun riga sun makantar da shi daga ganin komai na tashin hankalin da ke cikin auren nasu. Cikin kuka mai cike da gunji ta faɗa ɗakinta, ta afka kan gado tana ci gaba da kuka. Daidai lokacin Ihsan ta shigo, hankalinta a tashe, ta samu gefen gado ta zauna tana kallon ta ce, ya sanar da ke zai ƙara aure ko momi? Ta ɗago birkitattun idanuwanta sannan ta ce, haka ya sanar da ni nima Ihsan. Ta jinjina kai ta ce cike da damuwa, hakika na san al'amarin da ciwo irin wannan, a gani na gara tun ba ku daɗe da aure ba ya ƙara akan sai bayan an ɗauki irin wannan tsawon lokacin sannan zai auro, dan a nan ne zai ƙara tabbata bai kyauta miki ba. Amma momi, na roƙe ki dan girma da darajar Allah, ki yi haƙuri, ki sa ma zuciyarki dangana, ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki, dan idan akwai abin da na tsana bai wuce ɓacin ranki da damuwarki ba, kin sani.
Kalman Ihsan sun yi matuƙar sanyaya zuciyar mahaifiyar tata, ta kuma ji daɗi da Allah ya ba ta ‘ya mai hankali da tunani. Ta yi wani ɗan busasshen murmushi ta ce da ita, haka ne Ihsan, bai kamata a ce na damu da yawa ba haka, domin dama na san hakan zai iya faruwa a cikin kowane irin lokaci, sai dai ban yi zato ko tsammani ba a yanzu, domin a ko da yaushe yana nuna min bai da sha'awar ƙara aure, ko lokacin da na yardar masa ya ƙara auren ya nuna min baya so, baya kuma sha'awa, sai yanzu da rana tsaka. Ta ƙara goge hawayenta ta ce, zan rungumi ƙaddara kuma zan kuma daurewa Ihsan, insha Allahu zan kori damuwata, amma na san ba zan kuma samun kwanciyar hankali ba. Ina son ke ma ki taya ni da addu'a, Allah ya rage min damuwa, ya kuma sa ƙara auren nasa alkhairi ne a gare ni da shi kansa baki ɗaya, ya kuma kau da duk wata fitina da ke cikinta. Ihsan ta amsa da cewa, amin momi, na ji daɗi da kika fahimci ƙaddara ce, Allah kuma ya sanya ya miki zuciyarki. Ta mai da kanta ta kwantar ta ce, ki je ki kwanta kin ji, dan dare yayi. Ta kaɗa kai gami da miƙewa ta ce, to sai da safe. Ta amsa, Allah ya bamu alkhairi. Daga nan Ihsan ta fice ranta a dagule, don ita kanta bata so faruwar al'amarin ba, ba ta son ta ga wata mace a gidan nan da sunan matar babanta ne bayan mahaifiyarta. Tana fita Hajiya Samiha ta duro daga kan gado ta faɗa banɗaki, ta ɗauro alula, ta dawo ta haye kan sallayarta, ta zura hijabinta, ta sarƙaƙe niyyarta, ta fara gabatar da sallar nafilfilu domin ta samu yayewar kuncin da ke makala a cikin zuciyarta. Ta idar zamanta ta yi kan sallayar, ta ci gaba da tsiyaye addu'arta cikin ƙasƙantar da kai da nuna tsananin damuwarta. Washe gari har ƙarfe 9 Hajiya Samiha bata fito daga ɗakinta ba. Haka Ihsan tun ƙarfe 8 ta yi makaranta, kwance kawai take lamau a kan gadonta, jikinta ya ɗauki zafi, zazzaɓi ne yake son kamata. Ƙarfe 9:30 Alhaji Ma'aruf ya turo ƙofan ɗakinta, fesi yake, ya sha kwalliyarsa cikin koriyar shadda wacce ta amshi fatar jikinsa. Daga nan bakin ƙofar ya tsaya, Samiha lafiya dai ko? Don na yi zaton za ki leƙa asibiti yau. Yana magana ne cikin shariya tamkar babu wani abu na ɓacin rai a tsakaninsu. Ba tare da ta dube shi ba ta ce da shi, ba na jin daɗin jikina ne, shi yasa ba zan je asibitin ba. Ya jinjina kai ya ce, to Allah ya sawaƙe, da fatan ba maganar jiya bace ta haddasa miki ciwon ba ko? Bata ce uffan ba, bata kuma dube shi ba. Allah ya sawaƙe, ni na fita. Nan ma bakinta bai buɗe da cewa komai ba har ya ficewarsa. Yana fita hawayen idanuwanta suka ƙara malalowa. Wato su dai mata su aka bari da wahala. Ka duba ka gani ko a jikinsa tamkar ma bai san tana cikin damuwa ba, don dai kishi halitta ce kawai. Amma da ba ta yi kishin Alhaji Ma'aruf ba wallahi, tunda ko ta yi ma bai san tana yi ba, harkarsa kawai yake yi. Tana cikin wannan halin ne Dr. Zainab ta kira wayarta. A sanye ta ɗauka, tana jin yanayin muryarta ta kawai ta ji ta fahimci babu lafiya, ta ce da ita, Dr. SS Daura, ya na ji ki shiru ne? Na yi zaton za ki yi sammakon zuwa asibiti, amma har yanzu baki shigo ba. Lafiya? Ta rintse idanuwanta ta buɗe ta ce, Dr. Zainab, ba zan samu damar zuwa ba, domin ba na jin daɗin jikina ne. Dr. Zainab ta yi jim tana nazarin sautin maganar tata mai cike da damuwa, sannan ta ce da ita, Dr. SS, bayan ciwon ma akwai damuwa a tattare da ke, mai yiwuwa damuwar ce ma ta haddasa miki ciwon. Hawayenta ya ƙara ɓallewa cikin kuka ta ce da ita, babu wata damuwa Zainab. Tana gama faɗan haka ta kashe wayarta. Hakan ba ƙaramin tayarwa Dr. Zainab hankali ya yi ba. Ta ci gaba da kiran wayarta har sau uku, amma ta kasa ɗauka. Sai dai ta ƙyale ta kawai, idanunta na zub da ruwan hawaye. Hakan ya ƙara ta da hankalin Dr. Zainab. Dole ta sa ta ajiye komai ta baro asibitin ta yi wa gidan aminiyar nata tsinke domin jin matsalar tata. Da Rabi ta fara haɗuwa a falo, ita ma fuskar ta cike take da damuwa. Ta yi mata sannu da zuwa, ta amsa tana kallonta, sannan ta ce da ita, ina Sami harfa? Tana ɗaki, ai kwata-kwata ma yau ko falon nan ma bata fito ba, ban sani ba ko lafiya. Ta kaɗa kanta ta ce, Bari na gani, sannan ta wuce zuwa ɗakin Dr. Samihar. To masu sauraron mu, ku ci gaba da bin mu sannu akan hankali domin jin wainar da za a ci gaba da toyawa a wannan littafi. A madadin mawallafiyar wannan littafi Hajiya Habiba Abubakar Imam da waɗanda suka aiko mana da littafin Muhammad Rabiu Abuja tare da Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗauka min shirin a faifai Abubakar Abdulaziz. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.